وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Ci gaba da tarihin Imam Malik, za mu tashi darasi na 28. Wa bihi حدثنا أحمد بن جعفر بن سلمين حدثنا الأبار حدثنا أحمد بن هشام حدثنا ضمرة سمعت مالكا يقول لو أن لي سلطانا على من يفسر القرآن لضربت رأسه. Yace da ina da iko akan mai yin tafsiri irin na san zuciya da ganganci, da sai na sa an fille masa kai. Mutum bai je ya karanci tafsiri ba, bai je gaban malamai sun koya masa yadda ake tafsiri ba, ya zo dinga jan ayoyi yana musu fassara irin ta saran gatari. Ya ce da sai na sa an fille masa kai, saboda girman ƙur'ani ba abin wasa ba ne. Haka ga ana jan aya ana mata fassara izgili. Na'am? To sai mutum ya nuku a cikin karatu sannan yake shiga alƙur'ani. Za ga farko in ka je makarantar zaure ba ma za a ga, ba za ka ga ƙur'ani ba ma. In ka ji abin da za a fara koya maka, sai a koya maka ƙawa'idi tukunna. Duk ƙur'anin aka dosa, amma a faro daga ƙawa'idi. A maka ƙawa'idi, a maka lahalari, a maka Ashmawi, a maka Izziya, a maka risala. A wajen fiƙihu fa kenan, duka wannan ɓangaren fiƙihu ne. A maka Ibnu Ashir, Misbahu, Askari, wataƙila a ƙarabu, a tafi muktasar. Ɓangaren kuma sai a fara sa maka zuhudu da ta'alim. Zuhudu shi zai goya maka ka karkaɗe duniya tun da ka zo makaranta. Gudun duniya, yanzu ba ma a gudun duniya, ita take gudun mu. Da duniya ta shara da gudu, mun bi ta, yanzu ta bi mu, mun shirya da gudu. Yanzu kuma mun juya mun bi ta da gudu, ita ta gudu ita ma kanta. Yanzu wa yake gudun wanne? Gudun duniya, duniya ta guje mu ko mu guje ta? Wanne ake yanzu? Ta binta ake yanzu, ta ƙi samuwa. Ko ta wace hanya sai an kama duniya. To da can masu gudun duniya su suna gudunta, daɗinta suke gudu kai ya ɗauke musu hankali ya raba su da Allah. To ɗalibin ilimi yana buƙatar a koya masa ki. Yanzu sabon ɗan university in ya zo makaranta, sai an masa wasu 'yan kwasa-kwasai da za a nuna masa yadda ake koyan ilimin. To haka nan wannan ta'alimu, ta'allum, ɗariƙar ɗurƙar ta'allum, shi zai koya maka abubuwa, fasali ne ko 11 ne a ciki, zai maka bayani akan abin da ya kamata kai guziri, lokutan hadda, lokutan karatu, yadda ake maimaita karatu, abokin da ya kamata kai abota da shi, na'am, abubuwan da ya kamata ka nisanta a matsayinka na ɗalibin ilimi, su ne shawarwarin da yake ba mutum. To yanzu ma ba a yin ta'alim ɗin, sai dai a shigo karatu da ka. Ko ba kai ta'alim ba, to ka yi littafin Bakar Abu Zaid, Hilyatu Ɗalibul Ilim, wato kwalliyar mai zuwa makaranta. To sannan sai a koya maka sauran littattafai kuma daban-daban. To ƙarshe sai a sa maka Jalalaini ko Baidawi. To ya ce wanda yake fassara Ƙur'ani da ra'ayinsa, sai ya ce abin da yake nufi, qultu ya'ani tafsirahu bi ra'ayihi, wato ya dinga fassara Ƙur'ani da san rai da san zuciya. Wa kazalika ja'a an Malikin min tariqin ukhra, haka ya zo man fassara Qur'ana bi ra'ayihi, wanda yake fassara Qur'ani da san ransa da san zuciyarsa da tunaninsa, ba tare da koma zuwa ga usul da aka kafa na koyon tafsiri ba. Wa bihi haddathana Muhammad bin Ahmad bin al-Hasan haddathana Abu Isma'il at-Tirmidhi haddathana Nu'aym bin Hammad sami'tu ibn al-Mubarak yaqulu, Ibn al-Mubarak yaqulu ma ra'aytu ahadan irtafa'a misla Malik. Yace ban ga wani mutum da ido na wanda Allah ya daga darajarsa ba kamar Imam Malik. Laysa lahu kasiru salatin, shi fa ba wata sallah yake da yawa ba, wala siyamin, ba yawan azumi yake ba, illa an yakuna lahu sarira, sai dai in akwai wani abu da yake a ɓoye wanda ba a sani ba. Amma niyya ce da girmama addini da girmama annabi da san musulunci shi ya daga darajar Imam Malik.
Wannan girmama fa tafi yawan karatu daraja. Ka girmama Alƙur'ani ya fi ka haddace shi. Ka dinga ganin girman wannan littafin, ko kaka ka ga wani abu na umarni a ci a yi ka yi, abin da aka ce a hana ka hana. Amma ka haddace shi baka aiki da shi, ya zama kwalliya. Hadisi dan aka aje Ƙur'ani ba mai taɓa shi sai ya yi alwala. Amma yanzu ga yara yan ƙanana ma ba su izo 60 sai ta burge burge da shi. Allon da aka rubuta Ƙur'ani ma kaga yana da daraja. Miƙe ƙafa ma ba a yi ta kalli Alƙur'ani. Wanke allo za ka yi fa, amma sai ka ga sai ka wannan ruwan da ka wanke allo sai ka shashafe shi a fuskarka saboda darajar Ƙur'ani ta wannan ruwan. Wannan rubutun duk sai ka shafa jikinka da shi. A sha a shafa, sadaka sai an niya. Yanzu ba a sha ba a shafa ko? Na'am? Ba a yin rubutu yanzu ko? An daina rubutu. To me yasa aka daina? Rubutun ba an ce iri uku ba ne. Akwai rubutun shirka wanda aka rubuta sunayen aljanu da sunayen tsafi. Wannan rubutun da mai yinsa da mai shansa duk sun faɗa shirka. Akwai kuma rubutun haramun wanda za a ce a yi ƙaton munjaye ko a yi ƙaton dal, a sa sunan hajiya wace ce da ake so a shanye ko a mallake. Kaga wannan shi kuma haramun ne. Akwai kuma rubutu yadda ƙur'anin yake haka aka rubuta shi. Da wannan shi mai laifinsa. Ibn Taymiyyah a cikin fatawa ya ce in aka yi wannan aka sha ba matsala. Na'am? Yawwa. Da ka karanta Alƙur'ani haka ka tofa a miyanka, ka karanta Ƙur'ani da bakinka ka tofa da miyanka ka sha. Da ka rubuta kuma ayan Alƙur'anin ka wanke ka sha. Me bambancin su? Bambancin su wancan ya tabbata a nassi, wannan kuma daga sahabbai aka samu. Abdullahi dan Abbas ya ba da fatawa yana na cin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim cewa idan mace ciki ya ta samu wahala haihuwa, naƙuda ta yi tsawo, ya faɗi wasu ayoyi da za a rubuta, ya kharuju bayna sulbi wat tara'ib, da wasu ayoyi da za a rubuta a bata ta sha, za ta dan zai fito da wuri. Domin kaga da muka zo, saboda in ka tsaya ga ka wani tafsili ko wani rubutu mai daraja ta ɗaya da mai daraja ta uku, duk matsala, sai kawai aka ce kawai a rushe rubutun gaba ɗaya. In mutane sun nutsu sun da hayyacin su a musu wannan bayanin. Amma a farko in ka zo tun da abin ya haɗe da na shirka da na haramun da na halal duk sun haɗe, ba za ka iya tantance wanne ne mai kyan ba, sai aka haɗa su gaba ɗaya aka rushe. In mutane sun koma hayyacinsu sai a yi musu bayanin ga yadda tafsilin yake. Haka ita ma laya akwai ta shirka, akwai ta haramun, akwai ta halal. Amma a farkon wa'azi na Izala sai aka haɗa ukun gaba ɗaya aka maki, saboda shi ya fi sauƙi a lokacin. Amma mutane suka da hayyacinsu sai a ce musu to akwai wanda haramun ne, akwai wanda shirka ne ma, ya dangana ga me aka rubuta. Yanzu mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu daidai, in ya sa a wuya ya yi shirka? Ta shi ne ko? Mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu ko Fatiha ya rataya a wuyansa ya yi shirka? Na? To wanda ya rataya Ayatul Kursiyu ya yi shirka, to waye tauhidi? Shi ne. Ka gani? To saboda haka a lokacin farko in aka tunda wani sunayen aljanu zai rubuta, in ka ga laya a wuyan mutum baka san wace iri ba ce cikin ukun nan, ta kafirci ce ko ta shirka ce ko ta bida'a ce ko ta halal ce, baka san kowace ba ce. Sai aka ce kawai a haɗa su gaba ɗaya, man allaka tamimatan faqad asharaka, kawai aka make su kawai. Amma an ka koma Kitabut Tauhid ɗin da ya kawo wannan sai ce maka akwai Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine jagora masu tauhidin, su ne limaman Ahlus sunna, su ne Ahlus sunnan da ake koyi da su. To ga abin da ya ce, ya ce la ba'asa kaza kaza idan na Alqur'ani ne zalla. Amma a lokacin farkon ka zaka wata bayanin sai abin ya shiga duhu. Amma yanzu kaga ɗin nan ba mai laya, ɗin nan ba mai kambu, ɗin nan ba mai guru, saboda duk Kitabut Tauhidi ya zazzage su gaba ɗaya zubar da su. To amma yanzu kaga mutum da laya, ai ba za ka san wace ce ba, tunda a cikin a fata take, sai an kwance tukuna za ka ga ta shirka ce ko ta tauhidi ce.
Ko ta biɗa ce, me aka rubuta a ciki ba za a gane ba. Sannan kuma suka ce in aka sa laya ko ta ƙur'anin ce, ai za a iya shiga ban ɗaki, kuma za ta iya tsinkewa ta faɗi, kuma miyau ɗin yara zai iya zuba a kai, kuma miyau in ya zuba a kan aya alƙur'ani da gangan to wulaƙanci ne. In kana son ka gane haka, shafi miyau ka shafa budurwarka da zaka aura, ka ga muku ɓata ba. Ashe kaga miyau wulaƙanci ne, ko ka tsatta mata yau ka gani, ko ta tsatta maka yau ka gan, za a ci gaba da soyayyar. Ashe kaga miyau duk da shi mai tsarki ne miyau, amma kuma tsatta shi ga mutum wulaƙanci ne. Kaga shi yasa hatta masu haka suna juya Qur'anin nan haka, ka shafa ɗin nan ka juya, sai da wasu malamai suka ce sai fa kai ƙoƙari in kai haka to kaka kama kan ayar, saboda in kai haka da miyau ka kama kan ayar akwai matsala. Shi yasa adabu hamalatul Qur'an, kafin kai shiga tilawa Qur'ani sai an sa maka littafin da yake faɗar menene ladubba na mu'amala da Qur'ani. Ladubban mu'amala da Qur'ani sun kai 50, yadda za ka yi mu'amala da Qur'ani. Ya ga aiki ne ja a gaban mu. Yasa Imam Malik girmama addini ne ya ɗaukaka darajarsu. Duk abin da aka ce na Allah ne ba sa wasa da shi, duk abin da aka ce na annabi ne ba sa wasa da shi, duk abin da ya fito daga sahabbai in sun yi ittifaki su bi, in sun yi saɓani su duba wanne ne ya fi hujja da dalili su ɗauka. Qultu ma kana alaihi min al-ilmi, abin da Imam Malik yake kai na karatu wa nashrihi da yaɗa karatu, afdalu min nawafil sawm wa salati liman arada bihi Allah. Yace duk mutumin da yake nufin Allah to ƙara ka tashi da daddare ka sa Qur'ani ko hadisi kana karantawa kana fahimta, ya fi ka tada nafila. Domin ka tada nafila kai kaɗai kake amfana, in kuma kana gane karatu to zaka gane kuma zaka sanar da wani. To shi yasa ya faɗi wannan. Wa bihi haddathana Sulaiman bin Ahmad haddathana al-Miqdad bin Daud haddathana Abdullah bin Abdul Hakami sami'tu Malikan yaqulu shawarani Harun Rashid fi thalathatin. Yace mai girma shugaban ƙasa ya zo ya nemi shawara ta akan abubuwa guda uku. Ku duba malam tsoron Allah na Imam Malik, yadda za ku san malaman da ba irin na yanzu ba ne. Yanzu duk mafi yawa mu malin malin ne. Allah, malamin da bai da karatu da yawa amma akwai tsoron Allah. Shubha ma ba sa ci balle haramu. An ce wani malami yana da yakuwa a cikin gonarsa, sai ya tura yarsa a je a yanko masa yakuwa, za a yi miyar yakuwa. To akwai yakuwa da ta fito akan a kasa ko ta katanga da ake wacce take raba gona da gona. To yakuwa ta fito akan tsakiya, sai yarinyar ta yanko da ita. Sai ta ce baba na ga wata yakuwa a tsakiyar gonarka da ta makocinka, ban san ko taka bace ko ba taka bace. Yace da ita kika yanko aka yi wannan? Me ya ce a tsaya ka a shamiyar, akwai shubaha. Faman ittaqa shubahati faqad istabra li dinihi wa irdi. Yace a dakatar da miyan nan, saboda wannan yakuwa da take tsakanin gona da gona wacce aka ciro aka hada a cikin tasa, akwai shubaha ta makocinsa ce an ci haramun, ko tasa ce an ci halal. Rashin tantancewa yasa aka dakatar da shan miyar a ranar. Yace a ci tuwon gaya, wannan miyar akwai hamtsala, kakka a ci ta a gidan nan. Mu yanzu komai ci muke yi, sai dai Allah mana gafara. Sai ko tambaya ba a yi. Na'am? Eh, sai da ce gobe ka a sake amma a cinye. To mai tsantsenin kenan zai ce to gobe kake sake amma a ci wannan. Kai, tsoron Allah ne da yafi yawa, yanzu kuma karatu yafi yawa, ba tsoron Allah. Kuma da tsoron Allah yafi yawa akan karatu. Sai ka ji an ce malam mutum malami hamshaki ya shahara duk garin ba kamansa, sai ka je ka tar ahalari kawai ya iya. Wallahi. Amma duk garin ana girmama shi. Ahalari shafin nan na farko bai fita daga nan ba. Wai harimu alayil kazibu, wai harimu alayil kazibu wal gibatu wan namimatu was sukhru wal ujubu war riya'u was sum'atu. Waɗannan suka kiyaye fa, suka zama waliyai. Yanzu ka karanta wayar mu alayil kazibu kama ka yi kazibu. Kai, Allah ya samu dace. Yace shugaban ƙasa ya nemi shawara ta akan abubuwa guda uku. Fi an yu'alliqa al-muwatta fil ka'abati yahmilu an-nasa ala ma fihi. Ya nemi shawara ta za a ɗauko Muwatta ranar aikin haji, duk duniya ta zo, a rataya ta a jikin Ka'aba, a ba da umarni kowace ƙasa da take ƙarƙashin gwamnatin musulunci A aje kowane littafi ya zama da Muwaɗɗa ake aiki. Na'am? In aka yi haka ai an ɗaga darajar Malikiya kenan, kuma an ɗaga darajar Imam Malik, kuma an dakatar da fatawa kowa a duniya sai tasa. Wani ya ce zai gaskiya wannan shawara ta yi, kuma haka ya kamata. Amma bari ku ji fatawa da Imam Malik ya bayar. Wa fi an yanquda minbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ja'alahu min zahabin wa fiddatin wa jawhari. Yace sannan yana neman fatawa wannan mimbarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi shi da katako da icen giginya, za a cire shi a yo mimbari na gwal, na zinare, na jauhari da lu'lu'i, a zo a saka a gurin don mimbarin ya ƙara kwarjini a yi na zamani, a cire wancan. Kun ji biyu? Wa fi an yuqaddima Nafi'an imama fi masjidin Nabi sallallahu alaihi, sannan zai nada Imamu Nafi'u mai ƙira'a wanda aka ruwaito Warshu da Ƙalun da gare shi, zai nada shi ya zama shine babban limami na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaji shawara uku. Qultu fa qultu amma ta'liqul Muwadda fa inna sahabata ikhtalafu fil furu'i wa tafarraqu. Ice a'a, ban yadda ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi saɓani kuma sun watsa a duniya, kowa je ya watsa karatu. Idan aka ce sai iya abin da ke cikin Muwadda za a yi amfani, wanda bai fi ra'ayin sahabbai huɗu ko biyar ba, duka Muwaddar, duka sahabban da ya dogara su ko biyar ba, za ku yi ta jin an Ibn Umara, an Umara, an Ibn Mas'udin, an Abdullahi bin Abbas. To ina sauran sahabban waɗanda suna nan sun bazu a duniya, kuma kowa ya tafi da karatu, ya je ya yada abin da ya sani. To aka ce a dawo iya Muwadda, kaga an haramta wa mutane amfani da sauran karatuttukan malamai. Sai ce a'a, ka ai haka. Sai ce wa kullum indahu inda nafsihi musibun, kowa a gurinsa yana ga yayi daidai. Amma na qadul minbari, shi ko a rushe mimbarin Annabi a canza na zamani, fala ara an yuhriman nasu an yuhraman nasu athara Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba na ganin a haramta wa mutane su dinga ganin abin da Annabi ya amfani da shi. Ai ganin mimbarin ma zai ƙara maka san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo ka tarar da gwal da lu'lu'i, me zai ƙara ma? In ba san duniya ba. Amma ka tarar cewa wannan katakon shi Annabi alaihi salatu wasallam ya taka ya huɗu ba, sai kai hawaye kaga wanda ya je saman bakwai har ya jiyo wato alƙalamin ƙudura yana rubutu, amma jibi kujerarsa da yake huɗu ba, sai ga duniya ashe ba komai ba ce. To shine hikimar ta Imam Malik ya ce a bashi yadda yake, jama'a su zo su ga yadda aka rayu farko, cewa ba a saka duniya a cikin addinin nan ba. Wanda duk suka ba Annabi su bi idan samu duniya ba, shi kansa bai zo ne ya samu, bai ma ba komai a duniyan nan ba. Wani shugaba ne zai mutu bai ba komai a duniya ba? Sai EFCC ta abin nan da ICPC da wacece da anti kaza anti kaza. To kaga amma da yake musulunci ba tara abin duniya ba ne. Yace to kaji dalili. Wa amma taqdimatuka Nafi'an, amma dangane ga shugabantar da Nafi'u, fa innahu imamun fil qira'ati. Yace shi shugaba ne wajen qira'a ta Qur'ani. La yu'manu an tabdura minhu badiratun fil mihrab. Kada ya subuta baki yana karatu jama'a su ji su ɗauka ita ma qira'a ce. Tunan yana karatun Qur'ani ai ba za a gane ina ya kuskure ba. To in ya kuskure wani sai ya ce ai a bakin Nafi'u na ji, sai ya haddace je ta yi. Ga magana ce Nafi'u ne ya karanta haka. Shi kuma Nafi da za a tambaye zai ce wannan wallahi makalewa ne ko riƙewa ne, tunda Qur'ani ba wanda baya riƙewa, ba wanda baya makalewa. Wato fazu alai, sai a haddace a jingina ta gare shi. Qala waffaqaka Allahu ya Aba Abdullah. Sai shi kansa shugaban ya ga cewa lalle Imam Malik akwai abin da ya shafe shi, akwai abin da ya shafi wani, akwai abin duk, amma ya kauce. Za a yanzu ka wallafa littafi, gwamnati ta ce za ta tilasta wa kowane majalisi a dinga karanta, ka ce ƙwarai kuwa, dama shi fi cancanta da a ragowar tun da kai ka rubuta to ya fi na kowa, sai ka ce a aje na kowa ɗauna ka. Amma Imam Malik ya ce a ka ɗaunawa, a bari kowa ya karanta abin da ya ga zai ya fi dacewa. Wanda ake so a haɗa Alƙur'ani da sunna, amma ba sai littafin ka ko littafi na ko littafin malam wani ba. Yace walakin la'allar rawi wahima Fi qawlihi Haruna li'anna Nafi'an qabla khilafati Haruna mata. Wataƙila Ja'far ne, ba Haruna Rashid ba ne. To sai mu kwana nan.
Ba da lada. Allah ya saka da alheri. Amin.
Don Allah malam, a cikin sallar da ake a ɓoye karatu, ana so mutum ya motsa baki ne ko sai sauti ya fito? Saboda na ji wani karatu an ce sai mutum ya jiyar da kansa karatu. Ƙwarai, in kana ƙira'a a ɓoye so ake bakinka ya dinga motsawa, kuma aƙalla kunnanka, ai tsakanin kunnanka daga bakinka babu nisa. To bakinka, kunnanka ya dinga jin abin da bakinka yake karantawa shine mafi ƙarancin abin da za ka yi a lokacin da kake israru. Ai ba ci aka yi a sirranta, kaga ana yin karatun amma ba sauti mai girma. Wanda ya ce, na Allah mala, yaya sahu ya kamata ya kasance? Ma'ana ita ina za a fara sahun sallah a bayan liman? Za ga wasu idan sahun farko ya cika sai ka ga sun fara daga daman liman, amma ta gefe jikin bangon masallaci. Daga tsakiya ake farawa. Idan sahun farko ya cika, to a inda aka fara na farko a nan za a fara na biyu. A ina ake fara na farko? A tsakiya. To shi ma a nan za a yi cika shi. So in aka fara a tsakiya, in ka zo ka shiga ka karu ta dama ko ka karu ta hagu, duk ɗaya ne. Bayan liman shi yake da mahimmanci, ba dama ko hagu ba. Kula da kyau, in ana sallah ba daman liman ake cewa ko hagu ba. In dai har mutum ɗaya ya wuce mutum ɗaya, mutum ɗaya ne kaɗai yake tsayawa a daman liman. Amma ku biyu ne, ba maganar dama, za ku sa liman a tsakiya ne. To daga nan wanda ya zo ya ƙaru ta dama da wanda ya ƙaru ta hagu duk ɗaya ne, ba bambanci tsakanin dama da hagun, daman sahun da hagun sahun, ko ta ina ka tsaya in dai an fara ta tsakiya. Amma wanda za ka ga su tafi can dama na sahu su je su faro ta can, wasu kuma su tafi nan hagu su je su faro. To waɗannan duk sun saba waɗanda suka fa yadda aka fara na farko haka za a fara na biyu, in na biyu ya cika haka za a fara da na uku. Wanda ya ce idan mutum ya yi shafa a kan safa bayan nan kuma sai ya cire wannan safar kafin ya yi sallah, shin malam ya sake alwala ko ko zai wanke ya kafar kawai sannan ya yi sallah? Idan mutum yana cire takalmi sai ma zai wanke kafarsa, to shi kenan. In ku an samu jinkiri tsakanin wankewar da cirewar, to sai ya sake alwala a gaba. Ma'ana gaba in zai yi sai ya sake alwala. Ma'anan alwalarsa ta ware ba zai shafa ba yanzu, tunda ya riga ya cire safa. In ka cire safa, to ba ana nufin alwalar ta ware ba ne, ana nufin alfarmar sake yin shafa a kan safa ta ƙare, tunda baka bari muddar ta kai ba. Muddar mazaunin gida awa 24 ne, muddar matafiyi awa 72 ne, kwana 3. In ba janaba ce ta same ka ba, duk sanda za ka yi alwala, in dai dan bayan gida ne da bawali da bacci, duk waɗannan ka tashi sake alwala kawai sai kai shafa akan safarka ko akan huffinka ko takalminka kafa ciki da baka cirewa. Amma in ka cire, to shikenan wannan alfarmar ta riga ta ƙare. Ko da ka sake mayarwa, to ko ba za ka yi shafa a kai ba. In ka zo dole sai ka wanke ƙafarka ka sake mayarwa sannan ka sa. Wato ba a samu, ba a so kamar yadda wajen sawan ma so ake da ka gama alwalar ka sa takalmin ko safar, ba sai an samu tsawon lokaci ka hana ka sa ba. To haka nan kuma in za ka cire da alwalarka amma sai ka cire safar, to kaga ai akan safar kai shafa kuma ka cire ta, to kaga sai ka wanke kafarka. To shine abin da suka ce. Yace mutum ne baya karanta sura a raka'a ta uku, ya sallarsa take? To ai ce a karanta sura a raka'a ta wace raka'a ta uku ce ake karanta mata sura kuwa? Ai babu, ina ga ko. Malam, mutum baya karanta sura a raka'a ta uku, ya sallarsa take?
Ba da lada.
Na? Sura da ya rubuta nan. Ita Fatiha dama ai akwai ta a kowace raka'a. Ba ya. Baya. Waye rubuta wannan? Yana kusa ya magana. To shi dai abin da ya rubuta baya. So da aka kaga tambayar bata fito ba.
In so kake ka ce Fatiha, to kaga ai Fatiha babu ita babu raka'a. Idan ba Fatiha ba raka'a. In kuma kana nufin a karanta sura a raka'a ta uku, to ba mu gane ba, dan ba a karanta sura kuma a raka'a ta uku. Raka'a ta ɗaya da ta biyu, a zahar da la'asar da magariba da isha, duka raka'o'i biyun farko sai an karanta Fatiha da sura. Raka'o'in ƙarshe duka Fatiha kawai ake yi, shi ne asali. To Allah ya ba mu dacewa.